Mai sauraro, barkamu da safiya, da fatan mun tashi lafiya. Ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Bayan umarnin da Babban Bankin Najeriya ya baiwa bankunan ƙasar na ci gaba da amfani da tsoffin takardun kuɗin ƙasar da aka sauya wa fasali, ne wasu bankunan ƙasar suka mutunta umarnin. Adadin waɗanda suka mutu sanadiyar guguwar Freddy a ƙasashen Malawi da kuma Mozambique ya zarta 200. Hakanan za ku ji cewar shugaba Macron na Faransa ya ƙaddamar da kidayen kwanakin fara gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta Olympics da ƙasar za ta karɓi bakunci. Ƙasa da sa'o'i 24 da Babban Bankin Najeriya CBN ya baiwa bankunan ƙasar umarnin karɓa da kuma biyan tsoffin takardun kuɗin naira 200 da 500 da kuma 1000. Tuni wasu bankuna suka fara mu'amala da tsoffin kuɗin, yayin da 'yan kasuwa ke gudanar da cinikayya da waɗannan kuɗaɗe. Alhaji Abdulrazak Musa wani ɗan kasuwa ne a birnin Legas ya tabbatar da hakan.
Eh, gaskiya da sahen nan an zo ana kawo muna, mun ci karɓa, amma da rana da mun ka ji labarin masu gidan mai da sauran kasuwa, mun ka kira kasuwa, an ce ana karɓa, mu ma mun ka fara karɓa. Kuma gaskiya ana kawo muna kan 1000 da ɗayan 500 500. Kuma gaskiya mutane suna murna, sai dai kawai an sha wuya ne sosai, an sha wuya wadda ba a ba sai ga mutum ya zo 200 ya gagara mutum. Kawai abin da kawai alhamdulillah za ci fara karɓa. Kuma gaskiya ana kawo muna, mutane suna murna gaskiya, saboda an sha wuya sosai. Allah sa wannan abin ya zama alheri.
Alhaji Abdulrazak Musa wani ɗan kasuwa a birnin Legas kenan. To, ƙungiyar ƙwadago ta Najeriya NLC ta baiwa gwamnatin ƙasar wa'adin kwanaki 7 da ta kawo ƙarshen ƙarancin man fetur da kuma na takardun kuɗin naira da ake fuskanta, in kuwa ba haka ba za ta tsunduma yajin aiki. Shugaban ƙungiyar Joe Ajaero ya ba da gargaɗin, inda yake cewar tuni tura ta kai ma'aikata bango, don haka za su yi dukkan wato za su daina yin shiru kan lamarin. Ya ce idan har wa'adin ya ƙare ba tare da gwamnati ta ɗauki matakan da ya kamata ba, za su umarci mambobinsu su ƙauracewa zuwa aiki. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Babagana Monguno ya gargaɗi waɗanda ke shirin tada hatsaniya gabani da lokaci da kuma bayan zaɓen gwamnoni da na 'yan majalisun jihohi a ƙasar su sauya tunani, domin gwamnati ba za ta sassauta musu ba. Hakanan shi ma shugaban hukumar zaɓen INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya buƙaci jam'iyyu da su gargaɗi magoya bayan su kan tada rikici a lokacin zaɓen. A Mali kuwa, yanzu haka ana ci gaba da cece kuce a tsakanin 'yan siyasa bayan da mahukunta ƙasar suka sanar da jinkirta gudanar da zaɓen raba gardama a game da daftarin sabon tsarin mulki da aka shirya yi a ranar 19 ga wannan wata. Abdulkarim Ibrahim Shikal na ɗauke da ƙarin bayani.
Lalle ra'ayoyi sun sha bambam, musamman a tsakanin 'yan siyasar ƙasar ta Mali, dangane da jinkirta gudanar da zaɓen. Abubakar Siddiq Famba na jam'iyyar ADPM ya ce suna goyon bayan wannan mataki.
C'est une décision sage.
Wannan mataki mai kyau ne, ya dace kuma yake nuni da kishin kasa, saboda haka ya dace da irin shawarwarin da taron tattauna makomar kasa ya bayar, da ke cewa hukumar zaɓe mai zaman kanta ce kawai ke da hurumin shirya duk wani zaɓe. Tabbas dawo da ƙasa kan turbar demokradiyya yana da mahimmanci ga hukumomin riƙon ƙwarya, amma tsaron ƙasa da kuma sauye-sauye su ne mafi a'ala. Saboda haka ba ta yadda za a shirya sahihiyar ƙuri'ar raba gaddama sai ta hanyar zaɓe mai kyau. Wannan shine abin da al'ummar Mali ke buƙata.
C'est ça ce que le peuple malien demande.
To sai dai tsohon minista Ahmadu Kwaita, mai magana da yawun kawancen jam'iyyun da ke fatan sake dawo da ƙasar Mali kan tubbar dimokuraɗiyya, ya ce wannan mataki yunkuri ne kawai don tsawaita riƙon ƙwarya.
Nous n'avons pas été surpris parce que depuis la présentation.
Ba mu yi mamaki ba, saboda tun lokacin da aka gabatar da jadawalin riƙon ƙwarya muka fahimci cewa ba a ɗauki matakan da suka dace domin tabbatar da mutunta wannan jadawali ba. Gwamnati ba ta yin komai wajen mutunta wannan wa'adi. Kiran da muke wa gwamnati a nan shine kawai ta yi watsi da wannan batu na ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a game da daftarin kundin tsarin mulkin.
A halin yanzu dai ba wata takamaimiyar rana da mahukuntan ƙasar ta Mali suka sanar domin gudanar da wannan ƙuri'a ta jin ra'ayin jama'a game da daftarin sabon kundin tsarin mulki.
An kammala atisayen soja na makonni 2 da sojojin Amurka suka jagoranta a Cote d'Ivoire da kuma Ghana.
Da nufin ƙarfafa ƙarfin ayyukan sojin ƙasashen yammacin Afirka wajen yaƙi da masu iƙirarin jihadi. Jakadar Amurka a Cote d'Ivoire Jessica Davis Ba ta ce Amurka na matuƙar goyon bayan ƙoƙarin da Cote d'Ivoire da ɗaukacin ƙasashen Afirka ke yi wajen magance ƙalubalen tsaro da suke fuskanta. Adadin waɗanda suka mutu sakamakon guguwar Freddy da ta afkawa ƙasashen Malawi da Mozambique sun zarta 200 a yanzu haka, bayan da guguwar da masana suka yi ittifaƙin ita ce mafi muni da ta afkawa yankunan ta haddasa ambaliyar ruwa tare da zabtarewar ƙasa a wato a zuwanta na biyu a cikin ƙasa da makonni 3 a nahiyar Afirka. Michael Kuduson ya haɗa mana rahoto a kai.
Masu aikin ceto dai sun ce akwai yiwuwar samun ƙarin waɗanda wannan ibtila'i ya halaka a yayin da suke laluben waɗanda suka yi katari da sauran numfashi a inda lamarin ya auku, duk da cewa an fara yanke ƙauna da hakan. Kakkarfar guguwar ta sake afkawa wannan yanki na kudu maso gabashin Afirka daga ƙarshen makon da ya gabata ne, zuwanta na biyu tun bayan ƙarshen watan Fabrairu, bayan da ta taso daga Australia ta kuma ratsa tekun India. Gwamnatin Malawi ta ce akalla mutane 190 ne suka mutu, 584 suka jikkata, 37 kuma suka ɓace ɓat, a yayin da makwabciyarta Mozambique ta sanar da mutuwar mutane 20 tare da 24 da suka ji rauni a ɓangaren ta. Ƙungiyar likitoci ta Medecins Sans Frontières ta ce al'amarin ya yi kamari, kuma adadin waɗanda ya ritsa da su zai ci gaba da karuwa ne a kwanaki masu zuwa. Wannan guguwar da ke ci gaba da haddasa ruwan sama da iska mai ƙarfi ta raba mutane sama da 19,000 da mahallansu, inda da dama ke tsuguna a makarantu da majami'u.
Mahukunta a Madagascar sun ce adadin 'yan tirani da suka mutu sanadiyar nutsewar da jirgin ruwa da suka ciki yayi ya karu zuwa 34. A ranar Asabar ce dai jirgin ruwan da ke ɗauke da fasinjoji 60 ya nutse, inda rahotannin farko a ranar Litinin suka nuna cewar mutane 20 ne suka mutu. Ɗaruruwan magoya bayan madugun 'yan adawar Senegal Usman Sonko ne suka gudanar da zanga-zanga a birnin Dakar, wanda ke zuwa a daidai lokacin da ake shirin gudanar da zaɓe a ƙasar. Ƙasar da ake ganin ta a matsayin tushen dimokuraɗiyyar yankin na fuskantar fargaba gabanin zaɓe, inda ake zargin shugaban ƙasar Macky Sall na ƙoƙarin saɓa kundin tsarin mulkin ƙasar wajen sake neman wa'adi na uku. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ƙaddamar da ƙidayar kwanaki fara gudanar da babban gasar guje-guje da tsalle-tsalle ta duniya wato Olympics da birnin Paris zai karɓi bakunci a shekara mai zuwa, a daidai lokacin da hukumomin ƙasar ke rigirgin inganta fasalin hanyoyin sufuri na birnin Paris. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Mahukuntan Paris na Faransa na son gudanar da gagarumin bikin da ba a taɓa ganin irinsa ba na buɗe babbar gasar ta Olympic. Yayin da shugaba Macron ya karɓi bakoncin masu shirya gasar da 'yan kasuwa a fadarsa ta Elysee domin tattaunawa game da shirye-shiryen gudanar da ita. Shugaba Macron ya kuma yi wa ɗaruruwan ma'aikatan gwamnati masu ruwa da tsaki jawabi a shalkwatan jami'an 'yan sandan Paris da ke kusa da gabar kogin Seine, duk dai a ƙarƙashin shirye-shiryen karɓar bakoncin gasar ta Olympic. Shugaba Macron ya kuma yi tsokaci kan aikin tsaftace kogin Seine wanda ya gurɓace sosai a daidai lokacin da ya rage kwanaki 500 cur a fara gudanar da babbar gasar. Mutanen birnin Paris sun jima suna fatan a gyara wannan kogi ta yadda za a ci gaba da yin iyo a cikinsa, inda har a 1988 tsohon shugaban Faransa Jacques Chirac ya yi alkawarin gyara kogin cikin shekaru 3, amma haƙarsa bata cimma ruwa ba. Sai dai a yanzu ana ganin babu makawa cewa za a gyara kogin na Seine saboda Faransa na son a gudanar da wasu wasanni na iyo a kogin a yayin gasar ta Paris 2024, kuma tuni aka ware euro biliyan 1 da miliyan 400 saboda aikin tsaftace kogin.
To Amurka ta gayyaci jakadar Rasha da ke ƙasarta don nuna rashin jin daɗinta kan hatsarin da jirginta marar matuƙi ya yi da jirgin yaƙin Rasha a tekun Black Sea. Amurka ta ce tana tattaunawa da manyan jami'an Rasha kan lamarin don nuna rashin jin daɗinta akan abin da ya faru da kuma sanin dalilin da ya sanya aka kaɓo jirgin nata. Tuni dai ma'aikatar tsaron Rasha ta karyata zargin da ake mata na kakkaɓo jirgin na Amurka. Ɗaya daga cikin masu neman tsayawa jam'iyyar Republican takarar shugabancin ƙasar Amurka, Ron DeSantis, ya ce wato kare Ukraine ba wai abu ba ne mai muhimmanci da ya rataya a wuyan Amurka.
Ɗan siyasa mai shekaru 44, wanda kuma shine gwamnan jihar Florida, ya ce Amurka na da abubuwa masu mahimmanci a gabanta. Ƙarfe 7:10. Lokaci ne na labarin wasanni kai tsaye, kuma muna tare da Coach Michael Kuduson.
To barka da warhaka.
Barka ka dai.
To Erling Haaland ya zama ɗan wasa na uku da ya sha ko kuma ya saka kwallaye biyar a raga a wasa guda na gasar zakar nahiyar Turai.
Zazzaga kenan.
Ƙwarai, bayan Luiz Adriano da ya yi hakan a watan Oktoba a shekarar 2014 a wasa tsakanin Shakhtar Donetsk da BATE Borisov, sai kuma Lionel Messi wanda ya haka a watan Mayu.